Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Zainab Buba Galadima ta ce Bola Ahmed Tinubu zai fuskanci gagarumin ƙalubale daga arewacin Najeriya a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Zainab Galadima, yar Buba Galadima, wadda fitaccen jigo ne a jam'iyyar NNPP, ta bayyana cewa a zaɓen 2027 zai kasance mafi tsauri ga wahala ga Tinubu. Zainab Buba Galadima ta ce Bola Ahmed Tinubu zai fuskanci ƙalubale mafi girma tun daga lokacin da zai fara harkar siyasa. Ta bayyana hakan ne yayin hira da wani shiri na ma'aikatar Channel Television, inda ta ce rashin jin daɗin jama'a, musamman Arewa, na ƙara yi wa Tinubu tarnaki a tunkarar zaɓe mai zuwa. Zainab ta bayyana cewa bisa ra'ayoyi da take samu daga yankin Arewa, ba za ta iya cewa mutane na jin daɗin mulkin Tinubu ba. Rahoton Table ta nuna cewa Zainab Buba Galadima ta yi hasashen cewa wataƙila ba zai samu fiye da kashi 30 na kuri'un yankin ba. "Gaskiya ra'ayoyin mutane da nake ji daga Arewa ba su da kyau game da Tinubu. Ba lallai ya samu fiye da kashi 30 na kuri'un yankin ba." Ta ƙara da cewa zaɓen 2027 zai fi na 2023 wahala a gare shi. Wannan ne zai zama mafi wuya a cikin duk gwagwarmayar siyasa da ya taɓa shiga. Zainab ta nuna damuwa kan yadda jama'a ke nuna goyon baya ga sabuwar haɗakar jam'iyyun adawa da suka amince da amfani da ADC a matsayin sabon dandali. A cewar ta, ko da yake bata gama fahimtar tsarin haɗakar ba, amma kowa na iya gane cewa akwai buƙatar Tinubu da magoya bayansa su farka. Haɗakar ta ƙunshi fitattun 'yan adawa da suka haɗa da Atiku Abubakar, Peter Obi, tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark, inda suke shirin fuskantar APC a zaɓen 2027. Zainab Buba Galadima ta taɓa aiki a matsayin mai ba mataimakin shugaban ƙasa shawara kan ayyukan SDG a lokacin mulkin Buhari. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.